محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya, mahalicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Lahadi. Yau muna 14 ga watan Zulhijja, 4 ga watan Zulhijja, o 5 ne ko? Yau muna 5 ga watan Zulhijja 1446 bayan hijira, daidai da 1 ga watan 6 2025, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. To ga mu a cikin wannan littafi Sahihu Muslim, kuma cikin ikon Allah mun fara yin nisa a cikin littafin. Allah taimake mu. Muna addu'a ga jagororinmu, mu'assisi na wannan aiki, a Shehu Ismailu Idris, da khalifansa na farko a Shehu Muhammad Atani Yahaya Jingir, da dukkan mataimakansa, jagorori na gudanarwa da agaji, masu taimakawa da ilimi, masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da matsayin da Allah ya ba su, lalaramominmu, limamanmu, na'ibanmu, sauran dukkan al'umma. Allah ya karɓi ayyukanmu, ya yafe mana kurakuranmu. Allah ya sanar da mu abin da ba mu sani ba, abin da muka sani Allah shi ba mu ikon aiki da shi bisa dacewa da sunna. Alhamdulillah, darasin da ya gabata, bayan mun karanta tausayi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ji na ƴan uwan al'ummarsa gaba ɗaya, ya ɓoye wata addu'a wacce al'ummarsa kawai ya yi wa. Mun faɗi wannan, mun karanta, mun yi bayani. Sannan mun karanta babin da wanda duk ya mutu yana shirka, to ba abin da zai hana shi shiga wuta. Wanda kuma ya mutu baya shirka, in Allah ya so duk laifin da yayi zai iya yafe masa. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. To dawa dawa Allah yake so din da zai yafe musu, sai shi ya sani. Allah ya yafe mana. Sai ci gaba, babun fi qawlihi ta'ala wa anzir ashirataka al-aqrabin. Allah subhanahu wa ta'ala ya fara kira ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da umarni cewa ka gargaɗi danginka mafiya kusa, saboda idan danginka mafiya kusa suka karɓi musulunci, suka yi imani, za ka samu mataimaka. Saboda haka kowane mutum umarnin nan yana kansa. Mai faɗakarwa, mai nasiha, kana yi a gidanka ko a gidanku, ko sai a waje? Baka iya nasihar cikin gida ba sai ta waje. Ah, to wanda ba to bai iya ba kenan, amma a waje ba wanda ya fi nasiha ba a samu ne jama'a. Ku duba abin da yake samun wasu daga cikin ƴaƴan mutanen kirki, iyayensu na kirki ana buga misalai da su a ko'ina, amma in ba sa'a aka yi ba sai ka ji ma suna bakar magana akan tafiyar sunna, wallahi. To ina kai uba da yayu da ƙane da baffani da sauransu, muna yin wa'azin a cikin gidanmu, nasihun muna yi a cikin gida, Umarni daga Allah ƙarara, ba wani tawili da zai karɓa. Wanda duk baya yi, to da lalle ya fara daga yau. Sau nawa kake zama da 'ya'yanka a mako ko a wata? Don kai ba wani mafi kusaci da kai fiye da matanka da 'ya'yanka. La'alla babanka ma ba gidanku ɗaya ba, amma wanda kullum kana tare da su ba kaman matanka da 'ya'yanka. Muna tare? Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, amma umarnin ba nasa shi kaɗai ba. Kuma da yake shi, wato idan Allah ya yi magana take yake ɗabbaƙawa. To abin da za mu gani kenan insha Allah ta'ala. حدثنا قتيبة ابن سعيد وزهير بن حرب قال حدثنا جرير عن عبد الملك ابن عمير عن موسى بن طلحة عن أبي هريرة قال لما أنزلت هذه الآية، yayin da wannan wato aya aka saukar da ita, wa anzir ashirataka al-aqrabin, Suratul Shu'ara aya ta 214, da aka saukar da ayar, da'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam Quraishan, sai ya kira Qurayshawa. Shi ba Quraishi ne. Ina Qurayshawa? Ga su nan. Fajtama'u fa'amma wa khassa, yayi gama gari, yayi keɓantattu. Don me? Don muhimmancin abin. Idan aka faɗi abu har sau biyu da lafazi daban-daban, ba abin da abin yake nunawa face ƙarfafawa. A nan ya yi gama gari, ya yi keɓantacce. Faƙala ce, ya bani Ka'ab ibn Luwai, ya ku ‘ya'yan Ka'ab ɗan Luwai, kakan kakansa na nesa. Anqidhu anfusakum minan nar, ku tsamar da kawunanku daga wuta. Muna ji? Ya bani Murra ibn Ka'ab, Banu Murra ibn Ka'ab, anqidhu anfusakum minan nar, ku tsamar da kawunanku daga wuta. Ya bani Abdi Shams, ya ku Banu Abdi Shams, anqidhu anfusakum minan nar, ku tsamar da kawunanku daga wuta. Ya bani Abdi Manaf, ya ku Banu Abdi Manaf, anqidhu anfusakum minan nar, ku tsamar da kawunanku daga wuta. Ya bani Hashim, ya ku Bani Hashim, anqidhu anfusakum minan nar, ku tsamar da kawunanku daga wuta. Ya bani Abdul Muttalib, anqidhu anfusakum minan nar. Ya Fatimatu, anqidhi nafsaki minan nar, fa inni la amliku lakum min Allahi shay'a. Amma wa khassa, wa ya kira su gaba ɗaya. Kaman kai ne ka ce, ya jama'an Najeriya, kai ɗan Gombe ne kuma, ya jama'an Najeriya, ku tsere da kanku daga wuta. Sai a ji ka karanta, ya mutanen Dukku, ya mutanen Nafada, ya mutanen Shongom, ya mutanen Deba, ya mutanen Funakaye, ya mutanen kaza. To da ya ce ya mutanen Najeriya gaba ɗaya ba su shiga wani ƙarfafa magana wannan yake nuna. Bayan ya yi ta gaba ɗaya, ya zo yana warewa, yana kowa ya ji sunansa a ciki. Kar ma shaidan ya ruɗe ya ce ya ban da kai, ai ba kira ku ba. Sai da aka kira su dalla-dalla. Ƙarshe ya kira ɗiyarsa Fatima, Ya ce bai iya tsere da kowa. Fa inni la amliku lakum min Allah shay'a, bana iya mallaka muku komai daga Allah. Bai irin ta shehunai ba na yanzu. Ina Annabi sallallahu alaihi wasallama umarnin Allah yake bi. Ghaira anna lakum rahiman fasa'abulluha bi bilaliha, sai dai kawai kuna da dangantaka da zan jika ta da ruwanta. Dangantaka, ku ba zan iya yi muku ko ɗan baffa, ɗan kawu, ɗan waye, ɗan waye, duk ku zo, me kuke so in baku? Don me? Don a duniya nake da iko in muku abin da zan iya. Kar ku bari a mutu ku ce wai tunda kuna da ɗan. To saboda haka sada zumunci abu ne wanda yake ana kwatanta shi da a zuba wa wuta ruwa. Ina fata muna tare. Wannan kuma kinaya ce, don Annabi sallallahu alaihi wasallama a wani wuri ya ce ballilu arhamakum walau bisalam, ballilu arhamakum walau bisalam. Ku jika zumuncinku, ku jika zumunci. Da me ake jika abu? Zumuncinku ya bubushe, ya bubushe jama'a, kowa ya jika nasa. Mun ji? To ku jika zumuncinku koda da sallama, ma'ana koda da zuwa gaisuwar ƴan uwa. Ba ka da abin da zaka ba su? To kana da baki, Allah ya baka baki. Kana da lafiya, Allah ya baka lafiya. Shiga mota ka je ka gaishe su in suna nesa. A jika zumuncin nan dan ya bushe. Ni dai a ganin sai in ce kaman kun gane. To Allah taimake mu. وحدثنا عبيد الله بن عمر القواريري حدثنا أبو عوانة عن عبد الملك بن عمير بهذا الإسناد. Ya ruwaito hadisin da wannan isnadi. Wa hadisu Jurair atam wa ashba', amma hadisin farko na Jurair ko na Jarir shi yafi cika, shi yafi kosarwa. Dan ya ambaci gama gari, ya zo ya ambaci ɗaiɗaiku, ya game atamma. Muna tare. وحدثنا محمد بن عبد الله بن عمير حدثنا وكيع ويونس بن بكير قال حدثنا هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة قالت لما نزلت وأنذر عشيرتك الأقربين، lokacin da wannan aya ta sauka, in ji Aisha radiyallahu anha, qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala safa. Nabi sallallahu alaihi wasallam dutsen Safa. Inna safa wal marwata min sha'airillah. Wannan yana nuna mana idan kana so jama'a da yawa su saurare ka, kuma ka san su zamanin su ba loudspeaker, ba microphone, ba irin waɗannan kayan aiki, to in kana so a saurare ka daga nesa, to ka hau sama. Ya hau dutsen Safa, faqal: ya Fatimatu binta Muhammadin, ya Safiya binta Abdul Muttalib, ya bani Abdul Muttalib, amliku lakum, la amliku lakum min Allah shay'a, bana iya mallaka muku komai daga wurin Allah. Saluni min mali ma shi'tum, ku roƙe ni duk abin da kuke so na dukiya ta wata halaliya.
Kun ga ce mali ko? Kaga wannan akwai karatu a wurin. Akwai dukiyar baitul mali ba tasa bace. Eh, dukiyar baitul mali tasa ce? Na al'umma ne duka, hadda shi a ciki. Amma lokacin da zai ce zai yi kyauta, idan ‘yan uwansa sun tambaye shi, to daga dukiyarsa ta ƙashin kansa, min mali. Kuna tare? To, wannan dai ƙarfafawa ne. Allah subhanahu wata'ala ya wajabta wa'azi ga wanda ya sani, kuma sannan ya fara da gida, ya fara da gida. Kamar yadda muka faɗa, idan ya yi sa'a aka fahimta a gidan, to ya samu mataimaka ‘yan uwa na jini. Aha, ka gani, akwai hikima a cikin wannan. Wa haddathani Harmala ibn Yahya akhbarana ibn Wahb قال أخبرني يونس عن ابن شهاب قال أخبرني ابن المسيب وأبو سلمة ابن عبد الرحمن أن أبا هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم حين أنزل عليه وأنذر عشيرتك الأقربين. Ya zo ta wannan hanya lokacin da Allah ya saukar masa wannan, sai ya ce, wato wannan aya da aka saukar kenan, sai ya ce ya mashara Quraish, isharu anfusakum min Allah, ku sayi kanku daga Allah, ku sayi kanku daga Allah. Menene sayan kai? Ka ba da ranka da dukiyarka da ‘yan uwanka a madadin musulunci. Ka ɗauka musulunci ya fi komai. Ina fata muna tare. Saboda haka wanda ya yi wannan ciniki, ciniki ya yi riba. La ughni ankum min Allah shay'a ya bani Abdul Muttalib, la ughni anka min Allah shay'a ya Abbas ibn Abdul Muttalib, la ughni anka min Allah shay'a ya Safiyatu bint Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, la ughni anki min Allah shay'a ya Safiya ammata, haka ne, ammata Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, la ughni anki min Allah shay'a ya Fatimatu binta Rasulillah, salini bima shi'ti, la ughni anki min Allah shay'a. Wannan ƙarfafawa ce. Magana iri ɗaya ta zo ta hannu ta hanya daban-daban, ana ƙarfin magana kenan. Muna tare? To, حدثني عمرو الناقد حدثنا معاوية بن عمرو حدثنا an ruwaito makamancin wanda ya gabata. حدثنا أبو كامل الجحدري حدثنا يزيد ابن زريع حدثنا التميمي إني نذير, ni mai gargaɗi ne. Innama mathali wa mathalukum ka mathali rajulin ra'al adu, kamar tsakanina da ku kamar mutum ne ya ga abokin gaba, fantalaka yarba'u ahlahu, sai ya ci gaba da tsinkayar mutanensa. Ya gano abokin gaba yana tsinkayar mutanensa. Muna ji jama'a? Fakhashiya an yasbiquhu, sai ya ji tsoron za su riga shi, su mutanen nasa, da tsira. Faj'ala yahtifu, sai ya ci gaba da ɗaga murya. Hataf, an ce hatif, telefon ko Ine daga hatafa ya hatifu, daga murya. Kuna ji? Faja'ala ya hatifu ya sabaha. Wannan ana ce masa istighatha, ko ba a yi ba, za a yi a nahawu insha Allah ta'ala. Wato istighatha shine a kira duk inda kaga an yi irin wannan, to agaji ake nema. Alif, alif za'idi, ha'ul sakti, ai sabahu ne, to sabaha, wannan ha'u na sakti, alif kuma na me? Na abin nan. Saboda haka na ƙari, idan kana neman agaji da asuba, kuna ji, sai ka ce ya sabaha, ku zo ku agaje ni a wannan asuba. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wannan kalma, ina fata ana ganewa, ma'ana dukkansu su taho su agazawa kawunansu da kansu, su sai da rayuwarsu su karɓi aljanna. Muna tare? وحدثنا محمد بن الأعلى حدثنا معتمر عن أبيه حدثنا أبو عثمان عن زهير بن عمرو وقبيصة بن مخارق عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثله وبنحوه، كمان wancan da ya gabata. Muna tare? وحدثنا أبو كريب محمد بن العلاء وحدثنا أبو أسامة عن الأعمش عن عمرو بن مرة عن سعيد بن جبير عن ابن عباس قال: لما نزلت هذه الآية وأنذر عشيرتك الأقربين ورهطك.